Na yarda da ke, yarda da ni mi soyayya. Wasu sun yi fice a su waɗansu suna baya. Rigar yaƙi na saka ya azan kaya. Wurin raina da ni da ke mu zamo ɗaya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ubaidu Malik wallafar Mamuji. Kwanan Fadima 2 ana shayar da ita Mary's a hankali a hankali, wanda ya gama illata dukkan jini da gangar jikinta tare da fatarta da duk ta gama sabewa ta koma kamar wadda aka tsoma a cikin tafasasshen ruwa. Ta kai ta kawo ko motsi ba ta iya yi, wanda ya sa hankalin Jekadi tashi. Saboda ganin kamar Fadima za ta mutu, sai ta dakata da bata, sai dai gabaki ɗaya Fadima ta saɓule, ta shiga cikin wani irin mawuyacin hali na azaba, tana jin ta amma ko motsi ba ta iya yi, bambancin da na matacce numfashin da take yi ne kawai, wanda shi ma cikin tsananin azaba take yin sa. Ta yi kukan zuciya na ido wanda bai da amfani, saboda dukkanin damarta mara amfani ce. Tunda yau ba ta ganin iyayenta bare 'yar uwarta su san halin da take ciki, bare su yafe mata, ko haƙƙinsu ne ya kama ta yasa ta cikin wannan mummunar ƙaddarar. A da ba ta da fatan da take yi wa iyayenta da 'yar uwarta da ba su tsoro don ta yi amfani da su sai na kiran mutuwa. A yau ga ta za ta yi mutuwar ba ma ta gata ba, ta wulaƙanci wanda ta so Malik ya yi, ga ashe ita ce za ta yi. Hawaye ne suka gangaro gefen idanta suna sauka akan fatarta da ke raɗaɗin azaba, ta ce, "Abal, don Allah ku yi min addu'ar sauƙi da rahamar Ubangiji. Ina cikin tsananin hali da gurɓatar zuciya ya kawo ni ciki." Tun ranar da Jekadi ta dawo, labarin dawowarta ya isa ga Nages, suka tsaya jiran jin wani labarin da zai fito daga gare ta. Amma shiru, babu wani zancen komai. Ƙarshe ma da ya bugi cikin Annati sai ya samu labarin Malik na nan ƙalau. Daga nan suka lalabi Fadima, sai suka ji shiru, babu ita babu labarinta. Ahmed ya yi neman wayarta har ya gaji, ba ta shiga. Sai Yakub mahaifin Ahmed Nages ya saka shi tsananta bincike akan al'amarin, saboda batan Fadima kai tsaye na nufin da akwai matsala babba, saboda koyaya ne dai ta san sirrinsu. Kuma idan har ta tabbata bata ta yi, to Malik ya ankaro da akwai masu yi masa zagon ƙasa kenan. Kwanaki 2 Yakub na tsananta mugun bincikensa a cikin Giza ba tare da sanin kowa ba ko kuma ankarewar kowa akan sha'anin bincikensa. Binciken nasa ya tabbatar masa da cewa tabbas Fadima ta dawo Giza, sai dai babu wanda ya ganta. Kuma alamu da binciken da ya a airport sun tabbatar da cewa tare da Jekadi suka iso Giza, kuma motar cikin masarauta ce ta ɗauko su. Take ya faɗa laliban direban da ya ɗauko sun. Cikin direbobin masarauta suka cafke shi tare da ɓoye shi a wani mugun guri a cikin masarautar, suka fara gana masa azaba. Har sai da ya faɗa musu cewar tabbas ya ɗauko Jekadi da Fadima. Ya faɗi inda ya ajiye su. Gyara tsayuwa Yakubu ya yi tare da ɗauke kansa ƙasa yana gurfanarwa a cikin tsananin girmamawa da sassauta harshe ya ce, "Allah ya taimaki Nages, tabbas tunaninka gaskiya ne, wannan yarinya ta dawo cikin Giza tare da jekadun Malik, sai dai har yau babu wanda ya ganta ko ya san inda take, wanda hakan ke nuni da Malik ya samu labarin masaniyar akwai abin da yake faruwa, don haka yarinyar yanzu rayuwarta na da gargada akan sirrin nan. Duk da bata san komai game da aikin da ta yi ba, sai dai ba ma buƙatar bawa kuskure ƙofa a dukkanin aikin Kanages." Wani numfashi Nages Almansur ya saki yana gyara zaman mulkinsa akan wata doguwar kujerar hutawarsa da ke cikin falon shakatawarsa na ƙuryar ɓangarensa. Ya ɗan waiwayo ya kalli amintaccen nasa Yakub ya ce, "Kar ta yi mutuwar banza, a yi amfani da ita tunda ita ta saka kanta a ciki. Malik yana tsallake komai, to bari mu ga ta yaya zai tsallake wannan. A ci amfanin yarinyar na ƙarshe." Tsohuwar matar Malik ɗin ta kira da tata matsalar, na ba ta damar zuwa, dukkaninsu za su yi mana amfani, don haka ka san abin da ya kamata kai. Ya ce, "An gama Maidela da Giza." Juyawa ya fice daga falon ya bi ta wata hanyar da za ta fidda shi daga ɓangaren ba tare da kowa ya gan shi ba. Washe garin ranar Laila ta sauka a Giza, wanda ya sa kowa cikin mamaki saboda sanin ba ta taɓa zuwa ba sai tare da Malik, shi ma sai da babban dalili. Bare yanzu da suka ji kishin kishin ɗin rabuwarta da Malik ɗin, sai zuwan nata ya saka kowa cikin mamaki, musamman Annati. Sai dai bata nuna mata komai ba. Matsalar farko da ta fara fuskanta shine ɓangaren ta shine akwai sabon gyara da tsari ya zama na Nuru. Sai dai tun kafin zancen ya haɓaka ya zama wani al'amari na daban. Annati ta saka aka gyara mata wani ɓangaren daban wanda bai yi girma na Nurin ba ko kaɗan. Aka aiko mata da bayi guda biyu masu yi mata hidima, wanda hakan ya yi mummunan bakanta mata rai. Har a nan ɗin ma sai ta fuskanci wulaƙanci irin wannan. Za ta yi maganin kowa ne daga baya har Annatin, saboda ba za ta ɗauki wulaƙanci irin wannan ba. Wanka ta yi, sai a lokacin ne ta samu damar ɗan cin wani abu. Ta koma ɗaki ta kwanta don hutu take tsananin buƙata a yanzu. Ko kyawun fuskar ta ya dawo daidai na rashin hutu da bacci da nutsuwar da bata samu tun shekaran jiya saboda fitinar da ke gabanta, don haka za ta huta sosai kafin ta fara fitowa a ganta, a san har yanzu tana nan a Lailan Malik ɗinta, kyakkyawar mace mai lokaci. Ta ɓangaren Jekadu kuwa, ganin yadda jikin Fadima ya rikice ya sa ta keɓe kanta cikin ɗakinta. Ta nemi namban Mr. Umar, ta yi masa bayanin dukkanin abin da ke faruwa, ta ɗora da cewa Laila na Giza kuma ta iso. Shiru Mr. Umar ya yi tare da sauke ɗan numfashi saboda baya son katse hutu da jin daɗin Malik. Don kuwa hutun gaske Malik ɗin yake yi a kwanakin nan. Don ko ayyukan tuni suka taru suna nan, yana ɗan ƙoƙari yana rage musu saboda Malik ɗin ya samu hutawa da kyau, amma kuma wannan zancen dole ne ya sanar masa da shi. Sake sauke numfashi ya ce, "Zan sanar masa dukkanin abin da ya ce zaki ji, kafin dai nan ina ga ki ɗan bata maganin Maris ɗin kaɗan ta samu ƙarfi, ko da kyakkyawan numfashi ne, saboda na tabbatar da Malik ba zai so ta rasa ranta ba. Dama amfanin riƙe tan a san asalin su wane ne suke aikin, amma dai zan sanar masa yanzu nan insha Allah." Kashe wayar yayi tare da sake fitar da numfashi mai zafi, yana tunanin dole ne ya isarwa da Malik wannan saƙon ba tare da ɓata lokaci ba, duk da ba hakan ya so ba. Ya so ubangidan nasa ya samu hutu wadatacce, don kuwa tsawon shekaru ba su sami irin wannan hutawar ba, saboda kullum cikin aiki da bincike suke. Matukar ba ciwo ba, Malik baya sati 2 a jere a zaune bai yi tafiya ba. Sai kwanakin nan da ya ga alamar ƙila har fiye da wata ma za su yi suna hutawa, yanzu kuma ga wani aikin. Ajiyar zuciya ya sauke a karo na biyu kafin ya ɗaga wayarsa ya nemo nambar Malik ɗin. Ya fara kira cikin nutsuwa tare da daidaita murya, sai da ta kusa yankewa kafin Malik ɗin ya ɗaga cikin kamewa ya ce, "Yes Mr. Umar." Ya ce, "Barka da hutawa Malik, dama saƙo ne daga Giza. Jekari ta kira, jikin yarinyar nan ya kasa ɗaukar Maris, tana cikin mawuyacin halin da kowane lokaci za ta iya rasa ranta. Shine Jekadi ke neman ƙarin umarni ta ci gaba da aikinta ko kuwa ta dakata da gabatan." Shiru yayi na wasu sakanni daidai fitowar Nuru daga wanka. Fatar jikinta na ɗaukar ido, ya zuba wa fuskar ta fararen idanuwansa. Ba tare da ta ankare ba, ya ji tunaninsa na sauyawa akan Fadima, ya sauke ɓoyayyen numfashi a hankali tare da miƙewa tsaye ya fice daga ɗakin, ya nufi falo kai tsaye ya ce, "Kada ta bari wani abu ya same ta, ta ba ta magani sosai, za mu sauya tsarin bincikenmu ba tare da yarinyar ta wahala ba. Ta jinyace ta kuma ta warke, a mai da ita gida gurin iyayenta. Kada a bari iyayenta su san abin da ya faru da ita, saboda kada su ɗaga wa ɗaya 'yar tasa hankali." Mr. Umar ya ce, "An gama Malik, sai maganar mahaifiyar Sule Iliti. Kuma ga dukkanin bayanin da Jekadi ta yi, kamar da umarnin Nages ta isa can ɗin, saboda ba da umarnin ka ba, ba kuma na Annati ba, ba da na Kalib ba. To tabbas idan ba ku ba, shi kaɗai ne yake da ikon ba ta damar zuwa, tunda babu sauran wani abu a tsakaninku." Ya faɗa yana ɗan rawar murya. Shiru Malik ya yi jin abin da Mr. Umar ya ce. Yana tunanin dole akwai dalilin Nages na baiwa Laila damar zuwa Giza ta zauna. Ita kuma ga ta idanuwanta sun rufe gabaki ɗaya, ba ta da tunanin komai yanzu sai ta yadda za ta farfaɗo da kanta ta jikinsa. Take yanke shawarar zuwa Giza, ya buɗe baki cikin nutsuwar murya ya ce, "Ka yi mana shirin komai, Giza ɗin za mu je. Wannan karan ina buƙatar tunatar da wasu cewa wane ne Malik, in case idan ma sun samu yin mantuwa." Ya ce, "Yes Malik," Mr. Umar ya faɗa yana kashe wayar. Take ya kira ya sanar da tafiyar Malik ɗin, aka garzaya karɓar tiket da komai da komai. Ya so barinta a nan gidan ya je ya dawo tukunna, amma kuma ba zai iya ba, saboda duk tsaron da zai bata hankalinsa zai fi kwanciya idan tana cikin mutane. Shi yasa ya maida ita can gida Zubriyan gaba ɗaya kafin suka wuce. A Giza kuwa sosai Yakub ya gano akwai abin da Jekadi ke ɓoyewa. Musamman dama sun san dole ita kaɗai ce ta san inda Fadima take, saboda ita ce wacce ta shigo Giza ɗin da ita, don haka ya kasa ya tsare a cikin taku sosai har ya gano inda take zuwa a can bayan ɓangaren Malik ɗin. Duk da bai isa cikin ɓangaren ba, ya isa ƙofar, ya san akwai babban abin da Malik ya saka ta take ɓoyewa dangane da Fadima, don haka ya koma ya faɗa wa Nages komai. Cikin wani irin yanayi Nages ya murmusa yana jinjina kai ya ce, "A ya aike gurin tsohuwar matar Malik Laila cewa na ba ta damar zuwa mu yi magana."
Allah ya ƙara maka girma da lafiya, Yakub ya faɗa yana yin baya-baya ya juya ya fice. Ta ɓangaren Laila kuwa, yau da ta samu damar isa gurin hutawar Nages don maganar aurenta da Malik da ta kawo har cikin falon aka yi mata iso. Ta ƙaraso gabansa ta gaida shi cikin girmamawa kafin ta zauna cikin tata isar ta zamtowarta matar asalin mai mulki. Take aka fara shigo da kayan marmari da su zuma da kayayyakin taɓawa, aka cike guri tsaf. Ta ɗago ta kalli kayan tare da ɗauke kai, saboda hakan tamkar cin fuska ne ga Malik. A ce macen da ke matsayin matarsa tana zaune gaban wani wanda ba Malik ba har a kawo mata abin sha da na ci. Ana nufin za ta ci a gabansa kenan, wannan rashin darajar yayi yawa, tana matsayin matar Malik guda, lallai ma mutanen nan. Numfashi ta sauke tare da waiwayowa ta kalle shi kai tsaye cikin tausasa harshe ta ce, Allah ya taimaki Nages mai giza ta yanzu, ina maka barka da hutawa tare da barka da ganin wannan lokacin. Kallanta yayi daga zaman hakimcin da yake ya ɗan saki fuska, wani murmushin dattijantaka na sauka akan fuska sai ya ce, Nages ya amsa kuma yana miki barka da fitowa mai ɗakin Malik na Giza. Laila ko tunda ta shigo cikin zuriyarsu take tsaye a wuyansa, saboda mace ce mai tsananin son mulki da isa tare da kwaɗayin komai ya zama yana ƙarƙashinta da ikonta, don kuwa ji take yi kamar ma ita ce Malik ɗin, saboda ikonta da gadararta ke bayyanar da mijinta ne mai kujerar. Sosai take shigar masa hanci da kudindine, yana dannewa ne kawai saboda taku da zamanta sarakarsa. Zai bata darasi daidai da ajinta, saboda ita ce ta kawo kanta gurinsa yanzu neman mafitar matsalarta da Malik. Cikin nutsuwa da kulawa ya ɗan juyo da kai a kame ya ce, abu ɗaya ne akan matsalar aurenku da Malik, shine karkata da hankalinsa ya yi ta wani ɓangaren, ma'ana wani abu da ya rinjayi tunaninsa akan iyalinsa. Ɗagowa ta yi cikin mamaki ta ce, akwai abin da ya rinjaye shi kuwa bayan wannan auren da ya yi ne? Wani murmushi ya kuma saki yana cewa, mace ba za ta juyar da Malik ba ko wace ce kuwa. Na fi saka ran wani abu ne daban wanda ban da sani a kai, amma dole sai kin saka ido kin bincika kin gano kafin a san inda gyaran zai fito. Shiru ta yi tana nazarin zancensa saboda bai wani shige ta ba. Don kuwa duk mai lafiya idan ya kalli al'amarin da kyau zai fahimci cewa babu wani dalilin sauyawar Malik. Zallar halinsa ne haka, rashin ɗaukar reni ko kaɗan. Sai auren da ya ƙara take hasaso wani abu na daban, amma tun da ya faɗi hakan za ta bincika ta gani. Don a shirye take ta yi maganin dukkanin abin da zai shata mata layi da zamawa matar Malik. Ba tare da ya kalle ta ba, ya sake ɗaura mata tunanin bibiyar diddigin abin da Malik ke tunani ta hanyar bibiyar Jekadi, saboda ita ce mafi amintar Malik a duk giza da rayuwarsu bayan Khalif da Mr. Umar, ko mahaifiyarsa Annati bata san sirrinsa ba sai waɗannan mutane ukun. Da wannan tunanin sosai Laila ta saka wa Jekadi ayar tambaya, dama ta jima da sanin Jekadi maƙiyarta ce, babu ƙauna a tsakaninsu, munafukarta ce. Ko don yadda ta samu cikakken bayanin Jekadi ita ce tsaye akan komai na Nura a rayuwar Malik, don haka ta kanta za ta fara, sai ta rusa yardar da ke tsakaninsu da Malik bayan ta san menene matsalar tukunna. Bayan ta buro can ɓangaren Annati ta nufa, aka yi wa Annati shelar isowarta, ta shigo cikin shigar alfarmarta kamar koyaushe. Ta zauna ta gaida Annatin kamar dai yadda suka saba cikin yanayi na ni matar Nages ce kuma matar Malik, babu wata ƙarin hira a kai, saboda Laila har cikin ranta duk tsanarsu da ƙeyarsu take ji, saboda su ne munafukanta da suka tsaya wa Nuru akan auren Malik ɗin. Don haka bata wani tsaya ba, ta yi wucewar ta ban Annati da bin bayanta da kallon mamakin da bai gama sakinta ba. Sai dai ba za ta bi ta kan zancen Laila ba, za ta jira Malik ya zo, tana buƙatar bayanin dawowar Laila. A ɓangaren Laila, tunda suka yi magana da Nages ta saka wa Jekadi ido sosai akan motsinta, ta kai har bibiyarta ta fara yi, amma saboda Jekadin ta iya takunta fiye da tunanin Laila, ba ta taɓa samun damar sanin komai dangane da wani baƙin yanayi ko sirri a tare da Jekadin ba. Har ta fara sarewa daga bin diddigin na Jekadi, saboda san ba ɗabi'ar ta bace, don ita ta ɗauki kanta tana da abin yi, haka ma ba girmanta bane tsayawa irin wannan laɓa-laɓan. Ga abin duniya ya fara sako ta gaba, saboda yanzu rayuwarta ta wayi gari kowa baya tare da ita, tun daga kan mijinta har 'ya'yanta. Su danginta dama ba a magana saboda ta jima da watsar da su, dama mahaifiyarta ta daɗe da rasuwa. Mahaifinta ne kawai, shi ma tsufa ya ci shi sosai har baya gane kowa, sai an faɗa masa wannan wane ne. Shi yasa ba ta da lokacin kowa sai na gina rayuwarta, saboda gidansu kaf kowa ya zama wani hamshakin kansa. Duk da ita ce kaɗai mace, sai tana alakanta kanta da matsayinsu.
Su da suke maza, ba za ta taɓa yadda ita ma ta zauna tana amfani da alfarmar wani ko sunansa ba. Su take ta gina kanta da kanta ta yadda za a faɗe ta da matsayin da take da shi, ba dai da matsayin wanda take a ƙarƙashinsa ba. Shi yasa ta rufe ido ta watsar da 'ya'yanta da komai, amma yau ta wayi gari ko 'yan aiki ba ta da su sai guda biyu kacal, wanda ganin su ma baƙin ciki yake sanya ta. Saboda kamar sai da aka zaɓo waɗanda suka fi kowa muni aka aiko mata da su. Ba ta da ɗa, ba ta da miji, ba ta da gidan kanta, bare matsayin kanta, ko sunan wanda za ta ci a ƙarƙashin alfarmarsa take. Don haka gabaki ɗaya yanzu ji take yi kamar ta rasa nutsuwa da tunaninta, ba ta iya tunanin komai, kanta ya toshe. Zuciyarta bayan kwashe-kwashen tunane-tunanen duniya da suka kusa haukata ta, babu abin da take yi. Ta rasa wa za ta zauna da shi ko masifa ne ta yi don ta rage abin da take ji. Tunanin ‘yarta Afiya ne ya faɗo mata a rai, take ta ji idanuwanta na neman cikowa da hawaye, ta haɗiye tana miƙewa zuwa bakin windo ko za ta ji sanyi-sanyi, amma ta kasa. Sai da hawaye suka tsinke mata ta zauna a bakin windon tana fashewa da wani irin kuka mara sauti, tana buƙatar mutum a tare da ita wanda zai dube ta ya saurari damuwarta. Afiya take tsananin buƙata a yau ɗin, saboda duk duniya a yanzu ‘yarta ce kawai mai iya rarrashinta, ta rungume ta, ta saurari dukkan haukan da za ta iya faɗa mata. Da wanda za ta iya yi wa kaf duniya, yanzu ‘yarta ce kawai mai iya yi mata wannan, bayan ita ko Malik ta san ba zai taɓa kallonta da idon sauƙi ko na mutunci ba. Don haka hankalinta ya ƙara tashi, tana jin ta cikin mummunan yanayi na baƙin cikin rayuwarta da kamar ta yi asara. Ta jima tana ɓoyayyen kukan da ya gama kumbura idanuwanta da fuskarta da take masifar ji da ita. Sun yi jajir, sun yi sintim, duk da haka bata ji wani sauƙi ko sassaucin komai ba. Ta miƙe ta nufi ban ɗaki, jiki a mace babu ƙwari, ta wanko fuskarta tare da yo alwala, don ko wanka ba ta da ƙarfin yi. Ta fito ta goge fuskarta. Ta tayar da sallar isha'in da aka yi tun ɗazu. Bayan ta idar a karo na farko bayan tsawon lokaci, yau ta ɗaga hannu tana roƙon Allah sassauci da mafita, saboda a da ganin ta gama samun komai na rayuwa yasa sallar da ta zame mata dole kawai take yi, amma azkar da sauran addu'o'i gurin Ubangiji ba sa gabanta, saboda duk abin da take so ta gama samu. A gurin take zaune tana tsiyayar da hawaye ta gefen fuskarta ba tare da ta iya tashi ba. Ta kai hannu a hankali ta ɗauki wayarta ta nemo sunan Afiya a karo na farko bayan tsawon lokaci. Ta ji ƙaunar 'ya'yanta na taso mata. Saboda har yanzu ta san ko me za ta zama a rayuwa, 'ya'yanta ne kawai ba za su taɓa iya gudunta ba, musamman Afiya da take ƙaunar ta fiye da komai. Sai dai ta kasa duba ƙaunar da yarinyar ke yi mata, sai yanzu ne take ganewa, don kuwa a yanda take ji yanzu, ko 'ya'yanta ma a bata ta zauna da su za ta ji sauƙin duhu da ƙuncin da zuciyarta ke yi mata. Nambar Afiya ta kira, ta yi ringin amma no amsa. Har so biyar ta kira. Take jikinta ya sake yin sanyi, hannuwanta suka yi sanyi, ta juyar da kanta a hankali tana kallon ƙasa. Kafin daga bisani ta shiga gurin saƙo ta rubuta mata "Ki haƙuri Afiya", ta tura mata tare da ajiye wayar tana rufe idanuwanta, zuciyarta na yin wani irin nauyi da ƙunci. A ɓangaren Jekadi kuwa, jin tsarin barin Fadima tare da tattalata ta samu lafiya a maida ta gida yasa ta sauya nata tsarin ita ma na bin umarninsa. Ta fara bawa Fadima magani tare da kulawa da goge mata fatarta da ta gama ƙonewa, tana shafa mata magani akai-akai, wanda take Fadimar ta fara dawowa hayyacinta. Don har tana ɗan iya buɗe baki kuma tana iya zaunawa, sai hakan ya saka Jekadi sake bada himma sosai. Cikin kwanaki 2 Fadima ta soma dawowa mutum sosai. A ranar da Fadima ta fara iya buɗe baki saboda tsananin farin ciki, Jekadi ta fita ta keɓe. Ta sake kiran Mr. Umar ta faɗa masa komai. A lokacin suna hanyar tahowa Giza, suna cikin jirgi, amma ba su riga da sun tashi ba. Don haka bai da damar ganin Malik saboda shi yana first class ne, don haka ya bari har sai da suka isa tukunna. Da yake da daddare ne sosai, Jekadi ta fito ta yi waya. A daidai lokacin Laila tana zaune, ta ji motsi mai girma ta window ɗin ɗakinta, kuma kamar har ma mutum ta ga girmawarsa. Sai ta tashi zaune da kyau tana kallon windon, zuciyarta na harbawa amma ta kasa riƙewa. Ta miƙe tsaye ta nufi windon tana ɗan ɗaga manyan labulayen windon, sai ta ga kamar sake gilmawar mutum. Kuma idan idonta ya gani kamar Jekadi ta gani. Kallon hanyar ta yi tana dawowa cikin ɗakinta, zuciyarta na gargaɗarta da bin Jekadi, sai dai kuma wata zuciyar tana ingiza ta ga zuwan. Ta rintsa ido tana komawa ta zauna.
Sai dai kuma ta kasa nutsuwa, tana son bin Jekadin. Ta miƙe da sauri tare da ɗaukan wayarta, ta fito sanye da slippers, ta bi hanyar baya ta fice daga ɓangaren, ta bi inda Jekadin ta bi. Tana tafe tana waige-waige har ta yi ɗan nisa, sai kuma ta kasa gane inda Jekadin ta bi. Ta fara waigawa ko ina tana dubawa, sai kuma tsoro ya shige ta. Ta juya da sauri za ta juya, sai ga Jekadin ta fito ta wata hanya, ta bi hanyar ɓangaren Malik. Tana tafiya cikin nutsuwa saboda kada ta bar ƙarar sawu. Da fargaba da mamaki mai tsanani take kallon Jekadin tare da rintse idanuwanta ta buɗe, mamakinta na neman komawa tsoro saboda kayan da ke jikin Jekadin ba shine kayan da ta gani ba a jikin Jekadin da ta warga ta windanta ba, kuma tabbas bata isa a ce yanzu ta sauya kayan nan ba. Ko dai idanuwanta ne ke mata gizo, ko kuma wani ne ya wurga ta windon ba Jekadin ba, to idan wani ne, wane ne shi? Me yasa yayi irin wannan shigar ta Jekadi? Girgiza kai ta yi da sauri cikin tsananin tsoro da son tabbatarwa, ta bi bayan Jekadin cikin sanda, ta nemo kyamarar wayarta tare da kashe hasken flashlight. Saboda idan ba tabbatarwa ta yi da wacece Jekadin a cikinsu ba, hauka zai iya kama ta. Don haka a suɗaɗe ta suɗaɗa ta bi bayan Jekadin, tana waiwaye cikin tsananin tashin hankali saboda ji ta yi ita ma kamar ana binta da sanda-sanda. Wata ɓoyayyar ƙofar da ta ga Jekadin ta fita yasa ta zare idanuwa cikin mamaki da tabbatar da zancen Nagis, kenan dai da akwai wani abu da Malik ke ɓoyewa, ai kuwa yau sai ta ga ko menene. To amma kuma ta yaya, tunda dai yanzu Jekadin rufe gurin za ta yi? Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Duk wuya duk tsanani ina nan tare da ke. Burin raina farin ciki in kasance da ke. Ba ta biyinki a zuciyata ake na riƙe. Ki min iso a zuciya